Wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. A yau ina so in yi mana bayani ne dalla-dalla akan Satoshi wanda ake mining na Bitcoin da kuma BTC, wanda muna sa ran Allah ya yarda idan aka yi launching ɗin wannan BTCS za mu samu alkhairi sosai da sosai a cikin shi. Kun gan shi, wannan shine BTCX, BTCS, wannan kuma shine BTC. Duka biyun ana yin mining ɗinsu ne a cikin wannan app na Satoshi. In Allah ya yarda zan zo zan yi mana bayani dalla-dalla akan kowannensu da yardar Allah. To yanzu za mu je nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan miner ta Satoshi insha Allahu. Yanzu bara link ɗin wannan miner yana cikin WhatsApp nawa, to zan je in nuna muku. Za mu shiga cikin WhatsApp in je in nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan miner insha Allahu. To yanzu zan ajiye muku wannan link na Satoshi ɗin nan a cikin WhatsApp group namu da kuma a ƙasan wannan bidiyo in Allah ya yarda. To da ka zo kan wannan link, za ka yi clicking link ɗin nan ne kamar haka. In kai clicking ɗin shi, zai buɗe maka, zai kai ka wannan shafin. Yawwa, to zai buɗe maka waje kamar haka. Kun gani? In ya kawo ka wannan guri kamar haka, sai ka zo ka danna nan gurin inda aka sa "Register and start mining". To sai mu zo mu clicking akan shi, mu clicking kamar haka. In muka yi clicking, kun ga a nan gurin sun sa mana "Please input your email address". Dole za mu sa email address ɗin mu a nan gurin. To yanzu zan yi bara in sa email address ɗina a wajen. Yawwa, bara in sa wannan email address ɗin, sai in zo sai in danna nan gurin. Bayan na sa email address ɗina, sai in zo in danna nan gurin inda suka samu next, nan gurin kenan. Sannan kuma sai in zo nan gurin inda aka sa "I have read and accept the", nan gurin, sai in zo in clicking a wannan ɗan tsakiyar gurin nan, shi ma sai in zo in danna shi. Bayan na zo na danna, sai in zo in danna gurin nan kamar haka, in clicking akan shi, sannan sai in danna next. Yau bayan na danna next ɗin nan, zai buɗe mun shafi na gaba. Yawwa, kun ga suka ce "Please input image verification code". To wannan verification da yake nan gurin, shi nambobin da suka rubuta ma a nan su za ka ɗauka ka zo ka sa su a cikin nan gurin. Kun fahimce ni? To za mu zo mu ɗauko su. Kun ga nan, mun ga sun sa mana number kamar haka, aka ce 9386. Yawwa, sai mu zo kuma sai mu danna wajen nan inda aka sa next, sai mu clicking akan shi kamar haka. Suka ce "If you don't receive the email, please check whether email". Ok, to suka ce za su tura mana da wani code a cikin email address namu. Dole sai mun je cikin email address namu mun ɗauko shi. To yanzu bara za mu minimize, mu koma cikin email ɗinmu, mu je mu ɗauko wannan code da suka tura mana. Yawwa, gashi nan yanzu za mu shiga cikin email ɗinmu. Yawwa, gashi mun shigo cikin email ɗinmu. Bayan mun shigo, gashi nan, ga kun ga yanda suka tura mana, gashi nan "Satoshi, your registration, your registered Satoshi". To sai mu zo mu shiga cikinsa, mu je mu ɗauko wannan code ɗin da suka tura mana. Yawwa, bayan mun zo, gashi nan kun gani suka ce "Email verification code". Kun gan shi nan, wannan ɗin nan shi za mu je mu ɗauko. Kowane ne kuma idan ya zo ya rijistar nan, abin da za su nuna mai kenan. Sai mu minimize kuma sai mu ƙara komawa cikin wannan application ɗin namu. Sorry, mu koma cikin wannan website ɗin, sai mu zo sai mu pasting ɗin wannan code ɗin da muka riga muka je muka ɗauko shi a cikin email address namu. Sai mu pasting ɗin shi a nan gurin, sai mu zo mu danna next. Yawwa, bayan mun danna next kuma suka ce mana "Please set your password". To za mu zo mu saita password ɗinmu kenan. In muka tashi mu bara mu zo mu sa 1 2 3 4 5 6, nan ma sai in sa 1, sorry, Sa 1 2 3 4 5 6. Kada wanda ya sa 1 2 3 4 5 6 5 6 ɗin nan, saboda ni zan nuna muku ne saboda ina so yanda kowa da kowa zai gane. Wannan na farko, in ka zo za ka sa password ɗinka, za ka zo ka zaɓi password ɗin da kake so ka sa. Nan ma za ka ƙara yin confirming ɗin shi. In ka gama, sai ka zo nan gurin ka danna inda aka sa register ɗin nan, sai mu yi clicking akan shi kamar haka. To da zarar mun yi clicking akan shi haka, kun ga suka ce mana download app. Nan gurin download app Android application, nan kuma download app to Google Play Store. To sai mu zaɓi duk wanda muke so. To ni saboda na riga ina da wannan application, to kawai zan zo zan je in koma cikin wannan application ɗin nawa ne, zan zo in yi login out ɗin shi. Kai kuma duk wanda baya da shi, in ya zo zai zo ya downloading ɗin wannan application ɗin nashi ne a cikin wayan nan. Zai zaɓi kowanne yake so. Shin kana so ka yi ne a cikin browser ɗinka ka yi downloading ɗin shi, ko kuma kana so ka tafi cikin Google ɗinka ne na Play Store ka je ka yi downloading ɗin shi a ciki? Sai ka zaɓi wanda kake so ka yi. To yanzu sai mu yi minimize haka, sai mu fita, sai in je in koma cikin application ɗina na Satoshi. Yawwa, kun gan shi. Yanzu zan koma cikin wannan application. Duk wanda ya download ɗin shi, abin da zai nuna mai wannan hoton application kenan, Satoshi. To sai in zo in clicking akan shi in shige shi. Yawwa, bayan na shige shi, zan zo in yi login out na account ɗina da yake ciki, saboda ina so in nuna wa kowa da kowa yanda zai je ya yi. To bayan ya kawo ka nan gurin, za ka zo direct sai ka zo ka danna wannan gurin da aka sa me ɗin nan. In ka danna wajen me ɗin nan, zai kawo ka nan gurin kamar haka. In ya kawo ka wannan shafin haka, to in ya kawo ka wannan shafin, direct sai ka zo nan gurin inda aka sa click login. Gashi nan sun ce ma "Welcome to Satoshi". To sai mu clicking a gurin kamar haka. In mun clicking, zan cire wannan email ɗin saboda zan sa sabon email ɗin da na je na buɗe wannan account da shi. Kaga sai in zo in sa wannan email address ɗin nawa a nan gurin. Yawwa, kun ga na sa email address ɗin, sai in zo in sa password ɗina da na sa a can wajen kenan, sai in zo in danna login. Yawwa, to kun ga direct yanzu account ɗin mu ya hau seti, ya hau kan application ɗinmu. To sai mu dawo nan gurin kuma, sai mu zo nan gurin ƙasa inda gashi nan sun sa mana mining, sai mu zo mu danna a gurin. To kowane ne in ya rijista, abin da zai nuna mai kenan. Kana yin rijista dama abin da zai nuna ma kenan. Kun fahimce ni? To bayan ya nuna ma wannan gurin kenan, kun ga nan gurin, sai mu zo. Yawwa, bayan ka ya kawo ka nan gurin, sai ka zo nan gurin inda aka sa start mining, sai ka zo nan gurin za ka zo ka danna. Sannan in ka danna shi a nan gurin, bara dai mu je kai tsaye mu danna shi mu je mu verifying ɗin account ɗinmu, saboda in ma baka verifying ɗin account ɗinka ba, to su a wajen su baka yi register ba, sannan kuma mining ɗinka ma ba zai yiwu ba. Za mu zo mu danna a nan, mu clicking ɗin kan wannan start mining ɗin, mu danna shi kamar haka. Gashi nan suka ce mana "Complete the I am not a robot verification to start mining." To wannan verification ɗin da za ka yi shi zai nuna cewa kai ba robot ba ne ba, mutum ne. Dan robot baya yin irin baya verification ɗin nan. To sai mu zo sai mu clicking akan nan verifying, sai mu clicking akan sa. Bayan mun clicking akan shi, sai mu zo nan gurin mu danna nan start verification, sai mu yi clicking akai. Bayan ka yi clicking akai, zai kawo ka nan gurin shi za su dinga baka wani direction a ce ka yi kaza, ka yi kaza, duk za su baka abubuwa a ce ka dinga yi. In ka dinga yi shine har zai wuce. Yawwa, to kun gani mun yi verifying, yanzu ya riga ya yi. Saboda in baka je ka yi verifying ɗin nan ba, duk abin ka ma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yi ba. To ni ina tunanin saboda na riga daman tuntuni na yi register da wannan, na yi verification ɗin nan, shi yasa ba za su bani dama. To gashi nan mun riga yanzu mun yi, sun ce robot verification fail. To ni saboda na riga na yi wannan, na riga na yi verification da account ɗina, shi yasa ba za su bani dama ba. Amma kai idan ka zo za ka bi shi, ka bi shi dalla dalla, da abin da suka ce ka yi za ka yi. Idan ka yi lafiya ƙalau, za su barka ka wuce. To bayan ka wuce, To bara in je dai in yi login ɗin account ɗina saboda in dawo da account ɗina da na cire, saboda in nuna muku yanda komai da komai yake. Yawwa, yanzu gashi nan na dawo da account ɗina. To in ka zo ka gama wannan verifying ɗin, zai dawo da kai nan gurin, sai ka zo ka danna wannan ƙasan inda ga an sa mine ɗin nan, sai ka yi clicking akan shi. To ta yaya za a yi kuma ka zo ka ringa mining ɗin wannan Satoshi ɗin? To yanda za a yi ka ringa mining ɗin wannan Satoshi, ma'ana BTCS, wanda muna sa ran Allah yadda inda ya shiga kasuwa zai fita da farashi mai babban farashi sosai da sosai a kasuwa in Allah yadda. Kuma da yardar Allah na san ana gab da yin launching ɗin wannan BTCS ɗin. To yanda za ka yi shi nan gurin, to daman idan ka kai verifying za ka ga nan gurin duk mutanen da suka mining ne suke yin mining ne, kuma kullum cikin 'yan awa 2, awa 3, awa 4 zuwa dai 'yan awannin da ba su taka kara sun karya ba, za ka zo ka ringa yin clicking ɗin nan gurin. In kana yin clicking ɗin nan gurin, za ka ga duk wayannan mutanen da suke mining ne, za ka gansu yana kaiwa nan adadin lambobin mutane mutum da suke mining ne. Ka gani nan mutum biyu ne ƙarƙari a nan. To kuma a nan duk za ka zo gansu wajen mutum 140 da wani abu yake ɗauka. In ya kai 140 da wani abu zai tsaya ya daina tafiya. In ka tashi in ka shigo nan kawai za ka zo ka danna nan gurin inda aka sa receive BTC ɗin nan. In ka zo sai ka clicking a kan shi. In ka yi clicking a kan shi, direct za ka zo za ka ga nan gurin wannan lambobin suna ƙaruwa. To in ka zo ka tashi kawai in ka yi clicking a kan shi, ku lura da kyau yanda danna za ku gani. In na yi clicking za ku gani sun ƙaru. To haka za ka ringa zuwa ka ringa dannawa kana wannan mining ɗin. Sai kuma to ta yaya zan dinga mining ɗin BTC wannan kenan? To yanda za ka yi mining ɗin BTC, za ka zo ka ɗauki link ɗinka, ka je ka dinga ka tura wa mutane. Duk wanda ya rijista kuma ya je verification, to insha Allah za ka ringa samun wannan BTC. Shi ma zan nuna muku yanda za ka yi. To yanzu kuma mutum zai ce to ta yaya zai je ya ɗauki link ɗinsa a cikin wannan Satoshi miner ɗin? To abin da za ka yi, za ka zo nan gurin ne, nan gurin kun gan shi, shi za ka zo za ka yi clicking a kan shi. In ka yi clicking a kan shi, a nan gurin za ka zo za ka ga link ɗinka a nan gurin. To sai ka zo sai ka danna nan copy URL ɗin nan. In ka zo ka ɗauke shi, ka je ka ɗauke shi, ka je ka tura duk wanda zai yi, za ka tura ma shi ma zai je ya yi duk abin da muka nuna a farkon bidiyon nan. In dai ya bi komai da komai yanda ya kamata har ya je verification, ya verify kenan, insha Allah shi ma zai fara wannan mining ɗin. Sannan kuma idan ya ma ya fara yin wannan, ya riga ya je verification, za ka zo za ka gan shi a nan gurin inda suka sa mining factory. To za ka zo ka gan shi a nan. To ta yaya za ka gan shi? Idan ka tashi koyaushe kullum ka shigo, za ka zo ka yi clicking ɗin nan gurin. To duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka kuma in yana mining za ka gan shi a nan gurin. Ni kun gani yanzu mutum huɗu sun yi rijista ta ƙarƙashina. Kun gani wannan bai je ya yi verifying ba, shi sa suka nuna wannan baƙin, ma'ana bai je ya yi verifying ɗin account ɗin shi ba. Sannan kuma idan sun tashi, duk wanda ya je mining ya yi verifying ɗin nan, akwai wani abu gift ɗin da su ringa baka na mining ɗin nan da yake yi, shine zai ringa tara ma wannan BTC ɗin, ma'ana zai ringa tara ma BTC, Bitcoin kenan. Sannan mutumin da kuma ya riga ya verifying baya mining a ciki, baya shigowa cikin application ɗin nan, yana danna receive mining, yana yin mining ɗin nan, shi kuma zaka zo gan shi a cikin wannan level 2. Kaga mutum ɗaya ne a nawa, kun gan shi nan, gashi nan ya zo nan baya mining, ya je ya yi verifying ɗin account ɗin shi, ya yi komai amma baya yin mining. To gaskiya 'yan uwa da abokan arziki, duk wanda ma baya mining ɗin wannan Satoshi ɗin ya kamata ya yi ƙoƙari ya fara. In ma baka fara ba, to ka yi ƙoƙari ka fara. Don in Allah ya yarda ana sa ran wannan za a samu alkhairi a kansa sosai da sosai akan wannan. Amma yanzu dai ba a yi launching ɗin shi ba a kasuwa, amma ana sa rai sosai da sosai insha Allahu. Kuma duk wanda yake da tambaya akan wannan BTC ɗin zai iya zuwa ya min tambaya duk abin da ya ga bai gane ba. Sannan kuma in Allah ya yarda nan gaba zan mana bidiyo ta yanda za a yi mu yi withdraw, yanda mun tara abin da muka tara, yanda za a yi mu zo mu yi withdraw ɗin shi a cikin wannan miner ɗin mai suna Satoshi. Idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.